نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai matuƙar farin ciki da godiya ga Allah maɗauki sarki da ya ƙaddarta muna wannan haɗuwa da ku don gabatar da abin da yake fatanmu ya zamanto tsira gare mu duniya da lahira gaba ɗaya. A cikin tabbatar da alƙawali na Ubangiji, Allah maɗauki sarki ya ƙaddarta muna halartowar malaminmu Malam Bashir Gana, wanda zai gabatar muna da muhadara a cikin musulunci. To amma kafin duka in zo ga ba malam abin magana, yana da kyawun mu yi amfani da wannan dama don faɗakar da junanmu akan ladubba na sauraron karatu. Akan ladubba na sauraron karatu. Sananne ne ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi istishhadi da ishara akan cewa idan aka zo wajen karatu to yana da kyawu a natsu. Sannan yan uwana, uwayena, ƙannai da yannai, ɗiyama, kar mu manta Bahaushe na yi muna wani habaicin da ya kamata mu ba Bahaushe kumya a kan shi. Bahaushe ke cewa mata idan ba ku babu gida, sai ce kuma idan kuka yi yawa gida ya yi mi. To gyaruwa ya kamata ya yi. Bai kamata ba yawan gana mu a ce mun waye sahiya ko natsuwa ba mu da yin shiru don saurari abin da za a faɗakar da mu. Mun yawa to ya kamata a ce mun yi koyi da junanmu, mun natsu, mun ba da damar da za a sauraron karatu ta natsuwa don ya amfane mu gaba ɗaya. Sannan ba dole ba ne sai mun ce kowa sai ya shigo masallaci. Lura da yawan da akwai na mata, to ya kamata saura sai su hankure. Idan cikin ya cika sai a hankure, tun da farfajiyar masallacin tana da yawa sai a amfani da ita, sauti yana nan ko ina. Abinda ake fata a yi saurare na basira a natsu. Fatan mu Allah maɗauki sarki ya datar da mu. Wannan shine a taƙaice. Da haka yan uwa, ina zaton za mu yi alƙawalin mi za mu yi shiru mu saurari karatu. Za mu yi shiru mu yi saurari karatu. Da haka wannan mu ɗau alƙawali a kan shi, saboda malam kankashi ya samu natsuwar gabatar muna da tsarabar da ya zo da ita. Da fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Akarmakallahu, wannan shine a taƙaice. Da haka bismillah akarmakallahu.
Surutun suna da yawa ƙwarai. Da an matso da shi. An matso da shi gaba kaɗan. Yayi. Yeah.
Ka a bar wani ya zauna haka don saboda ya kamata yin firi wani ya koma bayan can ba kusa da ni can. Shikenan. Shikenan.
Eh, na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في كتابه المبين: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد. Jama'a, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan gari na Niger. A Niger muna garin Konni, na jin masallaci kuma na Ahlus Sunna. Yau ranar Lahadi wanda ya dace da miladiya, ma'ana hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1400 da shekara 34 da wata 3 da kwana 29, wanda ya dace da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ma'ana miladiya shekara ta 2000 da shekara 13, year 2013, a da wata 2 da kwana 10. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da ikonsa ya kaddara a na haɗu da iyayena mata da kuma ƙannina a wannan bigiri mai imbin alhairi, saboda mu ɗan ba da muhawara ko muhadara kaɗan game da abin da ya ƙunshi a addinin Musulunci. Gabanin na so makaratu da ku, na jin kun ji malamin mu Sheikh Ibrahim ya ɗan mana wani misali kaɗan. A duk bigirin da an ka ce ana karanta Alkur'ani, bigiri ne da ke bukatar natsuwa. Duk in an ka ce ana karanta Alkur'ani, ana bukata a samu natsuwa, a yi shuru, a saurari maganan Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan zance idan muka duba a cikin Suratul A'raf aya 200 da aya 4, wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta littafin Allah shine Qur'an, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, kuma ku yi shiru. Me yasa? La'allakum turhamun, akwai fatan da a samu rahaman Allah. Ma'ana idan an kai shiru an ka saurara sai a samu rahama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na karantar da mu, yana ce da mu: majtama'a qauman fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-saqina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa zakarahum Allah fi man inda. Jama'a, ba a taɓa taruwa ba, a taɓa haɗuwa ba ɗaya daga cikin gidaddaji na Allah, wa imma mu haɗu a masallaci, wa imma mu haɗu bakin garka, wa imma bakin titi ko ƙarƙashin bishiya. Duk lokacin da an ka haɗu, me ake yi? Ya tuluna kitab Allah, ana karanta littafin Allah shine Alkur'an. Illa nazalat alaihimus saqina, face sai Allah ya saukar da natsuwa a wannan bigirin, natsuwa shi ya tabbata. Wa gashiyatuhum rahma, rahaman Allah ya lulluɓe wannan jama'a, mala'iku su zo su kewaye mu. A ƙarshe Allah subhanahu ta'ala Ya ce ku tashi, ni Allah na gafarta muku laifinku. Ba inda ake samun wannan jama'a sai inda ake karanta Alkur'ani. To ba za a samu haka ba sai in an yi shiru, an bi ka'idodi na sauraron Alkur'ani. A wannan tambihi ne kaɗan dangane da sanarwa da malamin mu Sheikh Ibrahim ya yi. Nake so jama'a mu bi ka'idodi na sauraron Alkur'ani, mu yi shiru saboda jama'a mu samu rahaman Allah. Muna fata da ni da ku duka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace da gida na aljanna a ranar tashin alkiyama. Iyayena mata da ƙannina mata, addinin musulunci ya zo ya mutunta mace. Addinin musulunci ya girmama mace. Ya kamata mata ku mutunta kanku, ku daraja kanku da irin wannan mutunci da irin wannan matsayi da Allah ya baku. A ɗazu na yi mukaddama, na karanci waɗansu ayoyi a cikin suratul Rum aya na 20. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan war rahma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Akwai daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, idan mutum da ka girmama ayoyi na Allah, misali idan muka dubi halittan sama, alama ne da ke nunin cewa akwai Allah. Idan muka dubi halittan ƙasa, alama ne da ke nunin cewa akwai Allah. To mace ita ma ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya halicci mace ta zamo aya, ta zamo misali daga cikin ayoyi da Allah ya tsara wa duniya. In dai mutum zaka girmama ni'imomi ko halittu da Allah ya yi, to mace tana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a girmama ta. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ce ya halicci mace saboda ita da namiji su yi rayuwa. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ce ya halicci mata, wa'annan mata da muke tare da su halitta ne da Allah ya halicce su daga jikinmu. Wa ja'ala bainakum mawaddatan war rahma, Allah ya sanya soyayya da tausayi. Ma'ana ababa guda biyu ne. Duk lokacin da kaga ana aure ko za a yi aure, abu biyu ke tafiya a cikin aure: a almawadda war rahma, soyayya da tausayawa. Jama'a, bayan da za a yi aure babu soyayya. Mace ba ta auren namijin da ba ta son shi, namiji ba zai aure macen da baya son ta ba. Sai sa Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan war rahma, Allah ya sanya soyayya da tausayi. Wani na iya auren mace shekaru mai yawa, shekara 60, shekara 70, ana nan tare. To jama'a, in an ka ce aure har an samu shekara 60 ko 70 a aure, ina jin shekaru 60 watakila ka aure ta tana ai yariya ai shekara 19 ko shekara 20 takriban. Shekara 20 ta zo ta samu shekara 70 a duniya, kyau ya ƙare, ai ba kyau kuma, soyayyan kuma ya tafi. Yanzu abin da zai yi aiki shine tausayawa. Waja'ala bainakum mawaddatan war rahma, Allah ya sanya soyayya da tausayi tsakanin namiji da mace. Allah ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Jama'a, daga cikin wannan alamomi ne amma ga mutane masu tunani, masu lissafi. Allah ya sa ni da ku muna cikin masu lissafi. Dan yi karatu da ku almar'a qabla al-islam wal mar'a ba'da al-islam. Almar'a qabla al-islam, ya kamata mata ku fahimci tarihin musulunci. Ya kamata mata ku gane irin kaso mai yawa, kaso mai girma da Allah ya muku a rayuwa ta duniya. Sai sa nace zan yi karatu almar'a qabla al-islam wal mar'a ba'da al-islam. Da mu yi karatun rayuwar mace gabanin zuwan musulunci, ma'ana yaya mace ta yi rayuwa gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'annan yaya kuma mace ta yi rayuwa bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyayena mata, don Allah ku samu natsuwa a wannan bigirin, ku yi haƙuri. Ina jin yau muna da wata ɗaya da muka bar Ghana, daga nan har zuwa Arlit, sai jiya muka dawo Konni. Duk garin da na tafi kuma na haɗu da mata. Na haɗu da mata daga Zinder, Na yi karatu da mata daga Agades, na yi karatu da mata daga Arlit, na yi karatu da mata daga Tawa. Amma a inda muka yi karatun mata a cikin Nijar, mutanen Konni ku ne kamar na biyu a wurin zuwa wurin karatu. Dangane da haka, ku samu wannan natsuwa mu yi darasi lokaci kaɗan da ni da ku. Rayuwar duniya yana da kyau kowace mace ta gane daraja da mutunci da Allah ya mutunta ta, da irin matsayi da Allah ya bata. Idan mace kina son ki gane irin daraja da mutunci da Allah ya yi miki, ki koma ki karanci tarihi na jahiliya. Don Allah, a koma baya a yi ta karanta tarihi, ku koma baya ku yi ta karanta tarihi na musulunci, tarihin musulunci kuma ku yi ta karanta tarihi a jahiliya. Idan ana cewa jahiliya, ma'ana lokacin da musulunci bai zo ba. In a makaranta ne, maluma su riƙa karantar da mu, suna nuna mana qablal islam, ma'ana gabanin zuwan musulunci, me ya faru, yaya mace ke rayuwa gabanin musulunci. Muna da matsala hasatan a wannan ƙasa namu Niger, muna da matsala. Muna son mu ɗauki rayuwa na Turawa, muna son mu yi rayuwar Turai, muna son mu yi rayuwa irin na Faransa, muna son mu yi rayuwa irin na Amerika. Alhali kuma ko Adarawa ne ko Gobirawa ne, ba wani bature a cikinmu. Musulunci da ya zo, ya zo mana da rayuwa yadda musulunci ya nuna rayuwa. Wannan ya kamata musulmai mu kama rayuwar musulunci, mu yi aiki da addinin al-Islam. Gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka dubi tarihi na mace, yanda an ka wulakantar da mace, yanda an ka mai da mace ta zamo abin bauta, mace ba bakin komai take ba, ana wulakanta ta, ana musguna mata. Har musulunci da ya zo sai ya ware wani kaso mai yawa, musulunci ya baiwa mace kaso mai yawa, saboda mace tana da girma, tana da mutunci. Akwai mutanen Rumawa. Mutanen Rumawa su ne yau an ka zamo ƙasan Italiya. Idan ka koma ƙasan Rumawa, in an ka haifi ɗiya mace, sadda ita ake yi. Da an haifi ɗiya mace sai a kai ta kasuwa a sayar, don ba ta da amfani, ba ta da daraja. Kaga wannan hali ne gabanin zuwan musulunci. In an ka haifi ɗiya mace sayarwa ake yi. Yanzu an da a wannan lokaci ne dukkan kunnan don an sayar da ku, iyayenku ba su son ku, saboda ana ganin haihuwa, ma'ana haihuwar ɗiya mace musiba ne a rayuwa. Dangane da haka, da an haife ta sai a je uwa da uba sai su dace su yi ittifaq, su dace a je a sayar da ita kasuwa, ya ƙare. An ka zo mutanen Girka, mace matsayinta, ka samu mace ka biya bukata da ita, in ka ƙare ka rabu da ita, ba ta da daraja. Larabawa kuma suna su al'ada, idan an ka haifi ɗiya mace sai a gina rami a binne ta, a kashe. Iyayena mata da ƙannena, ku fahimci tarihin rayuwanku, ku gane irin darajar da musulunci ya yi muku, ku riƙi musulunci da hannu biyu, ku yi alfahari da addinin al-Islam, ku yi alfahari da wannan shiri da wannan kaya da ke tare da ku, wannan hijabi da sauransu, ku yi alfahari da shi. Shiri ne na musulunci wanda musulunci ya mutunta ku. Kada mu yarda al'adu na Turawa ya shige cikin hankalinmu, mu manta da tabi'o'i na addinin al-Islam. In an ka haifi mace, binne ta ake yi da rai, ya ƙare. Balma in an ka haifi mace ana iya yanke ta, a ɗauki jininta a zuba ma gunki. Balma ana iya cewa mace ba halittan Allah ba ne, ba Allah ya halicci mace ba. Ina ji idan muka koma a cikin Suratun Nahali aya na 57, inda kun zo da kaye, in na faɗi aya ku rubuta, yana da kyau, saboda in aka koma gida a samu wannan darasi. A Suratun Nahali aya na 57, Allah ce: "Wa iza bushira ahadukum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun." Wa idza bushira ahaduhum bil unsa, a duk lokacin da an ka haifan ma wani ƴa mace, ma'ana wanda an ka haifan mai da ƴa mace, mai gida na zaune sai an ka zo an ka mai busharan cewa a'a, an haifan ma da ɗiya mace. Zalla wajhuhu muswaddan, sai kaga idanunsa yayi baƙin ƙirin, yana mai cika da baƙin ciki da damuwa.
Ya tawara min alqawm, yana ɓoye wa mutane. Me yasa? Min su'i ma bushara bihi, saboda mummunan abin da an kai mai bushara da shi. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, wa imma ay ma yariya reno na wulaƙanci, wa imma a gina rami a turbuɗe ta. Me yasa? Saboda mace bata da daraja a huskan duniya a wannan lokaci. Jama'a, ana cikin wannan hali sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya zo da littafi, ya zo da Alkur'ani. Manzon Allah ya zo ya fidda mutane a cikin duhu na jahilci, ya kai mutane ga haske na imani, haske na aƙida. In muka duba a cikin Suratul Ibrahim a farkon aya, Allah na ce mana: kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Kitabun anzalnahu ilaik, Allah ya ce na saukar maka da littafi. Wannan littafi shine Alqur'ani. Me yasa? Litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur, domin manzon Allah ka fidda mutane cikin duhu na jahilci da al'ada da tabi'o'i waɗanda ba su da kyau, ka kai mutane zuwa ga haske na imani da aƙida, bi izinin rabbihim, da yardan ubangijinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba Ali Imran, Allah na ce mana: laqad manna Allahu 'alal mu'minin iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Jama'a, matan Konni da kewayen Nijar, Allah ya muna babban ni'ima, babban baiwa, babban fadala. Mata, ku gode wa Allah, ku yi wa Allah godiya. Mu gode wa Allah da irin wannan rayuwa da muke yi a yau. Mu gode wa Allah da irin baiwa da Allah ya yi mana. Mu gode wa Allah da irin alkhairi da Allah ya yi mana. Mu gode wa Allah, Allah ya saukar mana da Alkur'ani. Bayan Alkur'ani, Allah ya aiko mana da annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya zo ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta muna ayoyin Alkur'ani, wa yuzaqqihim, yana tsabtace mu. Shekaran jiya halayenmu da tabi'o'inmu ba su da kyau, halayenmu, mu'amalanmu ba su da kyau. Mu ne 'yan al'ada, mu ne 'yan zuwa gidan boka, zuwa gidan boka, zuwa gidan turu, zuwa gidan matsafa da makamantan haka. Amma Alkur'ani ya zo ya fidda mu cikin wa'yan halaye. Ya kamata mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, gabanin zuwan Alkur'ani mu duka muna cikin halaye, tabi'o'i waɗanda ba su da kyau. Muna fata mata ku fahimci daraja da addinin Musulunci ya zo ya yi mana. Musulunci ya fidda mu cikin tabi'o'i waɗanda ba su da kyau. A jahiliya, gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, namiji ɗaya yana iya auren mata 50, mata 60 ko mata 100, namiji ɗaya. Kuma wa'yanga mata 100 yana iya zama da su a wulaƙance. To wanda ke da mata 100 ko mata 60, ya zai yi kula da su? Mata huɗu ma ya an ka ƙare, balle mata 60 ko 70, kuma namiji ɗaya. Sa'annan wannan namijin da ke tare da waɗanga mata 60 ko 70, idan ya bar duniya, babban ɗansa she ya gaji matan duka, sun zama gado. Ya dai ce uwarsa ta komai gefe ɗaya, ita ba ta ciki. Uwarsa ita bai gado, ya fidda ita ciki. Mata 69 duka matansa ne, matan babansa duk ya aure su dukansu. Kasan wannan ana wulaƙantar da mata ƙwarai. Ba a ba mace gado, mace ba ta da matsayi. To a cikin waɗanga mata, duk wanda take so bayan mutuwar mijinta za ta koma gida wurin iyayenta, she ta fanshi kanta da kuɗi mai yawa. In ya ga dama ya yarda, in ya ga dama ba zai fanshe ta ba. Da zuwa Musulunci, shi Musulunci ya ce a'a, ba a auren mata da yawa, ba a auren mata sama da mata huɗu. Shi Allah ya kawo a cikin Suratul Nisa'i farkon aya: fankihu ma taba lakum minan nisa masana wa sulasan wa ruba wa in khiftum ala ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Musulunci ya ce mata dukka sake su, ka bar mata huɗu. Mata hudun kuma inda ka yi aure, fankihu ma taba lakum minan nisa, ma'ana ka auri wanda ta yi maka daɗi daga cikin mata. Ba aure da wa, ba a rigima a wurin aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa, ma'ana ku auri wanda ta yi maka, wanda ranka ke so a cikin mata. In doguwa kake so, ka kwantar da hankalinka ka samu doguwa. In gajeriya kake so, ka kwantar da hankalinka ka aure gajeriya. In fara kake so, in baka ne, kyakkyawa, in ma mummuna kake so, kwantar da hankalinka ka samu mummuna wanda tafi kowa muni a Konni ka aura.
Masna wa sulasan wa ruba, ka auri biyu ko uku ko huɗu. Wa in khiftun ala ta'dilu, idan ka san ba za ka iya kai adalci sakakani wa'annan mata guda biyu ba, fawahida, ka auri ɗaya, ɗaya dai za ka iya kai adalci. Dangane da haka nan da mu soma a topikin karatunmu wurin aure. Jama'a, so tari na shiga garin Yamai, ko da ke ina da karatu da su gobe Yamai, na yi shiga garin Yamai, na ga yawancin matan Niger ba su son aure. Me yasa mata da yawa ba su son aure? Wasu na lokal, ina lokal sai na ƙare, sai na samu brevet, sai na samu diploma. So da yawa daga cikin kunnan haka ne. Me yasa baki aure? An son sai na gama karatu na jami'a. In na gama karatun jami'a to lokacin dan ya aure. In kuma na gama auren kuma na yi auren kuma ya kamata in je in yi aiki da biro. Ba na ce zuwa makaranta bai da kyau ba ne, yana da kyau, amma karatun lokal bai hana kike aure, lokal bai hana aure. Balma idan Allah ya sa kin dace da miji wanda kuka yarda da juna, kuka yarjejeniya, ba laifi. Ki yi aure kina ɗakin miji kina zuwa makaranta, ba laifi. Ya ɗauke ki a mota ya kai ki makaranta, in an ka ƙare ya koma ya ɗauko ki ya dawo da ke gida. Amma karatu bai hana aure. Jama'a, lokal bai hana aure. Mai ilimi da wanda bata da ilimi darajarsu ba ɗaya yake ba. Sai sa akwai bambancin mace mai ilimi da wanda bata da ilimi. Sai sa wajibi ne, tilas ne mace ki nemi ilimi, amma ki gane wannan ilimi ba zai hana ki yin aure ki zauna ɗakin miji ba. Dangane da haka, azwaju sunanan min sunanil anbiya, aure sunna ne daga cikin sunnonin annabawa. Annabawa duka sun yi aure, sun aurar da 'ya'yansu. Annabawa sun yi aure, sun zauna da mata da makamantan haka. Sai sa idan muka duba a cikin suratul Ra'd aya na 37, Allah ya ce walaqad arsalna rusulan min qablik. Musu Allah mun sauko mun aiko da annabawa da manzanni min qablika, tun gabanin ka zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya, muka kuma sanya musu mata da zuri'a, ma'ana sun yi aure sun samu zuri'a masu albarka. Shi sa dangane da haka, ashe yin aure ka'ida ne wanda yake ya kamata ɗiya mace ki yi aure in lokacin aure ya kai, saboda auren zai ƙara miki mutunci, aure zai ƙara miki daraja, aure zai ƙara miki matsayi a cikin unguwa. Amma rashin ban aure sai na gama karatuna na jami'a sannan in yi aure, komai kuma na da lokaci. Idan lokacin abu ya riga ya wuce to ya riga ya wuce. Shi sa ka'ida yana da kyau maza mu yi aure, mata kuma ku yi aure. Amma iyaye, idan an ka zo yin auren, wa ya kamata ku ɗauki ɗiya ku ba? Inda ka'ida yake kenan, inda matsalolinmu ke faruwa. Da a samu yariya an karantar da ita, an ciyar da ita, an shayar da ita, an mata sutura mai kyau, an mata reno, an mata tarbiyya na musulunci yadda ya kamata. Amma inda iyaye ke kuskure wurin zaɓen mijin aure. Yariya ba kowanne namiji da ke haɗu da shi a garin Kwanni ba, kana so na eh to zo gidanmu a zo a aure ni. A'a, a nemi wa ya kamata, wa ya dace ya aure ku, wane ne ya kamata ya shigo gida a ɗauki a bashi. Ba kowanne namiji ake bayarwa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya nuna mana matattakala, hanyar da ya kamata iyaye ku ɗauki 'ya'yanku ku bayar wa. Iza atakum man tardawna dinuhu wa hulquhu wa amanatuhu fazawwijuhu. Kina zaune gida misali, wani ya ga ‘yarka yana so ko wani ya ga ‘yarki yana so, ya zo yana neman aure. A cikin matattakalan aure me ya kamata? Don Allah a bar duban yana da kuɗi, mota nawa yake da su, gida nawa ya gina, me yake da su, daula ta duniya nawa ya tara. Mu bar kallon wa'annan, mu dubi wanda ke da addini. Iza atakum man tardawna dinuhu wa hulqu wa amana fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku kun yarda da addininsa, kun yarda da amanansa, kun yarda da aƙidansa, fazawwijuhu, ku aurar da su, ma'ana ku bashi ɗiya aure. Kada ku duba a'a tabi'ansa mai kuɗi ne, bai da kuɗi, me yake da shi, a'a.
Idan ma bai da ko kwabo ya auri ɗiyarku mai imani mai aƙida, insha Allahu Allah zai kawo arziki. Saboda mai? Saboda imaninsa. To amma yau duka ba wannan muke duba ba. Za a samu yariya misali kamar 'yan mata da ke zaune a nan da yawa, ta yi karatu, an je da ita makaranta, ta nemi ilimi na Muhammadiyya, na Arabiya, ta kai wani matsayi a cikin ilimi. Maimakon a neman mata malami ko almajiri ko mai tsoron Allah ko bawan Allah ya aure ta su yi zama na musulunci, saboda a haifi 'ya'ya masu albarka waɗanda za su taso su yi musulunci aiki, to duka ba shi ake duba. Ana neman wanda ke da sefa, ana duban wanda ya tara naira da mai dola, ana duban wanda ya fito gidan gwamnati yana da manya-manyan motoci, wanda ke da manya-manyan gidaje a Yamai. To shi kenan yariya ma da kanta Allah Allah take yi. An ce yana da kuɗi, ai yana da mota, abuyoyi su ce kai lalle ke kika yi sa'a, Allahu akbar, watan kin fita Konni zaki koma Yamai, har ma unguwan Filato za a kai ki, wayyo Allah, lalle kin yi sa'a. Alhali ba ku sani ba, wataƙila ko ɓarawo ne, ko mai darga ne, ko mai fashi ne, ba wanda ya sani. Sai sa annabi ce idza atakum man tardawna dinuhu wa khulqu, idan mutum ya zo muku kun yarda da addininsa da halinsa da ababen da yake da shi na addini, fazawwiju, ku ba shi ɗiya aure. Illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a samu fitina mai girma a rayuwa ta duniya. Ma'ana fitina mai girma za a samu. Ku bar duban talaucin mutum. Wa ankihu ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. Inji Allah ya ce ku aurar da gwauraye da ke cikinku. Idan wannan bawan Allah ya zo gwauro ne bai da mata, ya zo gida neman aure, Allah ya ce ku ba shi ɗiya aure, ku bar duban talaucinsa. In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadli. In dai ya kasance talaka ne bai da ko kwabo game da abin da kuke duba na rayuwa, to imanin nan yughnihumullahu min fadli, Allah ya wadatar da shi, ya wadatar da su daga cikin malam fadalan Allah. So tari ana iya aure miji bai da ko dala, balma da ka samu ma ba gadon kwana sosai, balma da ka samu ba suturan kirki. Amma an ka kai ita wannan yariya sai ta yi haƙuri, ta zauna ɗakin aure, ta bi umarni na aure, ta ƙaskatar da kai wurin miji. Albarkan wannan zaman sai ka ga Allah ya fito da arziki mai yawa. Sun samu arziki, an samu ɗiya masu albarka, balma su da su rinka kai mutane aikin haji. Me yasa? Saboda an nemi tsari na aure, ka'ida na aure. Sai sa aure farko matattakala ana duban a samu mai imani, mai tsoron Allah. Sai sa ake cewa alkhayatu zawjiyya, ma'ana aure na zamantakewa. In an ka yi auren da tsoron Allah, misali namiji, kin samu namiji mai tsoron Allah, kai kuma namiji ka samu mace mai tsoron Allah, to babu shakka da a samu zuri'a masu albarka. Ina je muka koma tarihin tabi'i Sa'id ibn Musayyib, yana da diyarsa da ake ce mata Rababa. Rababa yariya ce wanda yake ta haddace Alkur'ani. Ƙanina mata ku saurare ni da kyau, ku ke da matsaloli a wannan lokaci. Rababa yariya ce da ta taso ta haddace Kur'ani tun daga Nasi har Baƙara, ma'a tafsir, har da tafsiri duk baki ɗaya. Kuma ga ta tana da kyau. Babanta kuma babban malami ne, Sa'id ibn Musayyib. Yariya ta shahara a wurin ilimi, ta shahara a wurin kyau. Sarkin Shamu ya aiko yana son a ɗauki yariyan a bashi ya ba ɗansa aure. Sai sa na ce idan mace kika tashi da tsoron Allah da imani da kiyayewa da riƙe mutuncinki, wallahi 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 Allah sa ki lulluɓe jikinki fas ba ki fita, imaninki da Allah da yadda da Allah da tsare mutuncinki da kare kanki da tsayawa kan addini, Allah na iya fito miki da namiji wani gari wanda ma ba a san shi ba, kina cikin ɗaki ba ki fita, amma Allah na turo miki da mijin ƙwarai ya zo kuma ya aure ki. Amma fita a cikin garin Konni, yawatawa, a tashi a binan, a tashi a komo nan, ba shi zai baki mijin aure ba. Ita wannan yariya Rababa an ka aiko cewa a zo a nemi aurenta da a ba ɗan sarki na duniya saboda iliminta. Babanta na makaranta yana karantarwa irin haka. Waziri ya zo ya ce ma malam, an aiko ni ne cewa Ana son a ɗauki Rababa ka ba sarki zai ba ɗansa. Sarki ya ce ba zai bayar ba. Sarkin duniya fa. Ai kun san in ana neman daula ko ana neman matsayi, yanzu nan shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Isu misali ya aiko ɗaya daga cikin gida nan, cikin gidaddajin nan, ɗaya daga cikin ku iyayenku, Muhammadu Isu ya aiko ya ce so nike a ɗauki wance a bani zan ba ɗana, a ɗaura aure kuma su zauna gidan mulki. Da wuya, da wuya iyayenki su ce ba mu yadda, da wuya. A ina da wuya zai yi wuya. Yariyan ma da kanta ko iyayen kun ce ba ku yadda, ita ta ce ni na yadda don za ta gidan mulki. Subhanallah, subhanallah. Allah ka ƙara mana imani. Sa'id ibn Musayyib ya ce ba zai yadda ba, bai ɗaukar ɗiyarsa ya bayar. An ka gama karatu, ma'ana ya gama karantar da mutane, an gama ɗaukan karatu ya ƙare, ya shiga gida, shi zo ya tarar da Rababa tana zaune tana riƙe da Alkur'ani. Rababa, me kike? Ta ce baba ina karatun Kur'ani. Rababa, kin fahimci Alkur'ani? Ta ce baba na fahimci Kur'ani daga nasi har baƙara duka na fahimta, ma'ana daga nasi har baƙara duk na haddace, kuma hadda tafsir. Ta ce amma akwai aya ɗaya daga cikin Kur'ani har wa yau bata gane fassarar wannan ayan ba. Baban ya ce wani irin aya? Ta ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ku duka da kenan kowa ya fahimci ayan nan. Rabbana atina fid dunya hasana, Allah muna roƙonka ka ba mu kyakkyawan rayuwa a rayuwa ta duniya. Wa fil akhirati hasana, ka ba mu kyakkyawan rayuwa a ranar tashin alkiyama. Wa qina azaban nar, Allah ka kauda mu daga azaban wuta ranar tashin alkiyama. Ku ce amin. Allah raba mu da azaban wuta. Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa a duniya, sa'an nan mu za mu kyakkyawan rayuwa a lahira, kuma Allah ya raba mu da azaban wuta. Rababa ta ce wannan ayan ba ta fahimci ma'anansa ba har wa yau, amma ta ce ba baban da Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana ba ta san fassaran ba, amma wa fil akhirati hasana wannan ta san wannan. Alhasanatul akhirah hiya aljanna, ma'ana rayuwa na lahira mai daɗi shine aljanna. Hasanatul akhirah ta ce aljanna ne, amma hasanatul duniya ta ce baba ban fahimci wannan aya ba, ban fahimci wannan ba, me Allah ke nufi? Baban ya ce mata hasanatul duniya abinda Allah ke nufi shine zaujata salih li rajul salih, zaujata saliha li rajul salih, ma'ana macin ƙwarai ta aure namiji na ƙwarai. To rayuwar duniya mai daɗi kenan. Kina da bautan Allah, ki samu namiji mai bautan Allah. Kina karatun Kur'ani, ki samu namiji mai karatun Kur'ani. Kin fito gida na asali, kin fito gida na daraja da mutunci, ki samu namiji mai mutunci. Kin fito gida na aƙida inda ake karantar da mutane sunna, ki aure namiji kuma mai sunna. Jama'a, ba wani daɗin duniya da ya wuce wannan abin, macin ƙwarai ta aure namijin ƙwarai. Wannan shine rayuwa ta duniya. Ma'ana wannan shine fassarar rabbana atina fid dunya hasana. Ma'ana alhasanatu dunya azawjatu salihah li rajul salih, macin ƙwarai ki aure namiji na ƙwarai. Suna cikin wannan magana sai ga almajirin Sa'id ibn Musayyib ya shigo, ya zo ya gaisuwa. Malam ya tambayi wannan almajiri, yaya na daina ganinka, yaya na bar ganinka kana zuwa karatu? Sai ce malam mai ɗaki na ne ta rasu, an min rasuwa ne, matata ce ta rasu. Malam ce shine baka gaya min ba? Sai ce a bana so in shagalantar da kai ne saboda kana karantar da mutane, amma an yi jana'iza an ƙare ta rasu. Malam ya ce mai kayi aure? Sai ce wa zai bani mata, domin almajiri ne kuma talaka, wa zai bani mata? Sai malam ya tambaye shi kana son mata? Ya ce to ina son, ai mai ɗaki na ta rasu, ina samu mata ina so. Kayi aure? Ya ce malam wa zai bani? Sai ce ni zan baka mata. Wa zai bani? Sai ce zan baka Rababa aure. Ka ji yariyar da sarkin duniya ya aiko yana neman a ɗauke ta a bashi ya ba ɗansa, uba ya ƙiya, amma yana son ya ɗauke ta ya ba almajiri talaka wanda ɗakinsa ko gadon kwana ma babu. Subhanallah, imani da aƙida kenan. Sai sa annabi ce idza atakum man tardawna dinuhu Wa hulquhu wa amanatuhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo wurin ku neman aure, mai addini mai aƙida, ku ba shi ɗiya aure. Idan mutum ya zo neman ki aure, kika bincike shi mai addini ne, mai aƙida ne, mai musulunci, don Allah ƙanwana yadda ki amince ya aure ki. Bari kallon yana da kuɗi, bari kallon motansa, bari kallon abin da ya mallaka. Dukkan abin da ya mallaka a duniya wata rana mai ƙarewa ne, amma imani da aƙida bai ƙarewa duniya har ranar tashin alkiyama. Shikenan malam ya ce zan baka Rababa aure. Wannan bawan Allah an ka ce je ka bubbugo ka samo sadaki, ka kawo mutane shaida. Ya sheƙa da gudu. Bayan ya yi gudu ya je ya tattaro nan da nan, nan da nan ya zo an ka zauna an ka shirya an ka ɗaura aure. Subhanallah, yana murna ya aure ɗiyan malam wanda duniya ke neman ta da aure. Ya zo ɗakinsa ba gado babu, daga abin da ke ɗakin shi ɗan irin dan abin shimfiɗa ne haka dai kurum. Abin da za a ci ma da daddare babu, balle ma na gobe da safe, kuma ya yi sabuwar amarya. Ya gaya ma makwabta, to jama'a ku taimaka min na yi aure. Mutane suka ɗan taimaka mai da me? Da burodi da mai. Shine abincin da za a ci, da shi za a tarbi amarya. Jama'a, duniya ba komai ba ne. Kada ku ɗauki duniya wani abu. Wallahi duniya garin banza ne. Hasatan ku mata, al'amarinku na da ban tausayi. Ku komo cikin musulunci. Idan kuka riƙi musulunci, she musulunci ya mutunta ku, ya daraja ku, ya kai ku wani matsayi wanda ba ku zauna kun yi tunani ba. Musulunci kenan. Ana nan an kai sallar magariba, an kai sallar isha, ango na zaune yana tambayan kansa, shin wannan aure da na yi ko gaskiya ne kuwa? Domin bai yarda ba, ɗiyan malam, a'a. Sai na mai kamar mafalki yake yi. Yanzu kamar misalin talaka kana nan, shugaban ƙasa ya ce gyara ɗaki, na ɗaura auren ‘yata da kai, za a kama maka mata ɗiyan shugaban ƙasan nan, ka ce kai wannan wasa fa ake, ba gaskiya ne ba. Malam wannan almajiri na zaune na ta tunani, yalla wannan aure ko gaskiya ne? Kai wannan auren ba gaskiya ba ne. Bayan ya yi sallar isha yana kwance yana ta tunani, sai ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Bawan Allah ya tashi ya buɗe ƙofa, sai ga malam. Malam da kansa ya biyo shi. Ce malam shine baka yi kira na na zo ba? Sai ce a'a, ni ya kamata in biyo ka yau. Sai ce kaka damu, aure da an kai da kaina na kawo maka amarya, ga matanka na kawo maka ita. Uban da kansa ya kama hannun Rababa, ya kama hannunta ya kai ta ɗakin miji. Ya ce Rababa, ga mijin da na baki, Allah ya sa albarka a cikin rayuwanku. Ta ce baba na gode, amin. Ta shiga ɗakin mijinta, hatta inda za su kwanta babu shi. Nan ƙasa kan shimfiɗa nan an ka kwanta. Nan suka yi rayuwar musulunci, suka zo gobe kiyama suka samu aljanna. To shi wannan almajirin da ya aure ɗiyar malam, wurin malam yake karatu, wurin malam yake ɗaukan ilimi. Tun ranar da an ka ɗaura aurensa da ɗiyan malam, tun wannan rana ya bar zuwa makaranta, ya daina karatu. Dama suna karatu ne bayan sallah asuba. Da an riga an idar da sallah asuba, maimakon ya zauna ya ɗauki karatu wurin malam da littafi, ana sallama sai ruga da gudu ya koma gida. A'a, in an ka gama sallah sai ruga da gudu ya koma gida. Sauran almajirai suka lura da shi. Rannan zai tashi shi wani ce kai zauna, daga auren ɗiyan malam shikenan ka bar karatu? Haba, daga auren Rababi shikenan ka daina karatu? Sai ce karatun me zan yi, wani karatu kuma? Wurin malamin sai ce a ina, ai ni da malam mun gama karatu, ba wani karatu da zan ɗauka a wurin malam. Ya ce na aure Rababa, na zauna da ita. Ya ce karatun da muke ɗauka a wurin malam, na samu karatun nan a wurin Rababa, kuma linkin ba linkin abin da nake samu a wurinta na karatu da darasi, wallahi wurin malam wannan karatun ma bana samun shi, wurinta nake karatu. Dangane da haka in zo wurin malam ina karatu kamar ɓata lokaci ne. Sai sa ashe jama'a, addinin musulunci ina son a yi me mu nemi wanda ke da addini, wanda ke da aƙida, ba mai kuɗi ba. So tari abin da ke kama da matsala kenan a ƙasanmu na Nijar. 'Yan matanmu in kun tashi kuna neman wanda ke shato, wanda ke plateau, wanda ke menene, wanda ke Kwara Kano da makamantan haka. Wallahi samu mai addini ko da ɗakin bukka yake, ku yi zaman musulunci, ku zo kiyama ku samu aljanna.
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suka zo Madina, kowa na zuwa yana aure. Masu kuɗi su je suna aure, kowa na shiga ana aure, kowa na aure. Akwai Bilali da Suhaib. Bilali ladanin Annabi ne, kuma baki ne, baki ne kamana nan, kuma mutumin Afirka ne. Da shi da Suhaibu kuma ga sunan kowa na aure, su ba su da kuɗin aure, kuma ga su su baƙaƙe, sunan dai ga irin kuma yadda suke. Kowanne ya tashi ya shiga gidan Laraba a ɗauki ɗiya ba Laraba a bashi, kowa ya zo sai a ɗauko ɗiya a bashi. Bilali da Suhaibu suna zaune su ba a basu. Suka yi ta mamaki, suka ce to watan yanzu mu kowa na aure mu ba mu yi saboda ba mu da shi, kuma ga mu mu baƙaƙe, kuma ga shi ba mu da kyau. Sai Bilali ya ce kai, akwai waɗansu 'yan mata na Larabawa gidan nan, mu tafi mu ma mu yi taurin kai mu je a bamu, in an bamu mu karba, in ba a bamu mu tafiyan mu. Da zuwa suka sallama, assalamu alaikum wa alaikum salam. Menene? Ga uwa da uba suna zaune, menene? She Bilal ya ce ni ne Bilali, wannan kuma ɗan uwana ne Suhaib. A da mu bayi ne, musulunci ya ‘yanta mu. Da mu talakoki ne, musulunci ya azurta mu. Da mu ba mutanen ƙwarai ba ne, musulunci ya bar muka zama mutanen ƙwarai. Akwai 'yan mata guda biyu gidan nan, mun zo ne mu nemi aure, in kun ba mu alhamdulillahi, in kun hana mu subhanallahi. In kun ba mu alhamdulillah, in kun hana mu ma subhanallahi. Da uwa da uba she suka fashe da dariya, she suka ce mun ba ku saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan sun fita, she Suhaibu ya ce wa Bilali, ai da ka sani sai ka ce kai ne ladanin Annabi, kai ke kiran sallah, ka je ka yi jihadi kaza, ka je ka yi kaza. Sai ce Suhaibu ishuru, mun faɗi gaskiya, gaskiya kuma ya ba mu matan aure. Fisa jama'a, addinin musulunci na neman namiji mai tsoron Allah, mai bautan Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke so. Sai sa mace kake yadda ki auri wanda bai da aƙida, wanda bai da musulunci. Ko yaya mutum yake, wallahi komin kuɗinsa, kake yadda ki aure mushriki, kake yadda ki aure ɗan al'ada, ɗan bid'a. Kada ki yadda ki aure wanda zai zungura ki ki faɗa cikin hallaka. Ki aure wanda zai gwada miki addini, wanda zai karantar da ke musulunci, ya karantar da ke alkur'ani, ya karantar da ke hadisai na ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai sa idan muka duba za mu ga ashe aure ana gina aure ne gini na ƙwarai, ginin ƙwarai ake aure. Idan muka koma ina je a cikin Suratul Baqara aya 200 da aya 20, Allah na ce mana wala tankihu mushrikatin hatta yu'minna. Kada ka auri mushriki ko kake aure mushrika shi in ta yi imani. Wannan matattakala na farko kenan. Misali kuma kafin a zo a ce za a yi aure, ba a aure kowane gida. Misali, da Allah ku samu natsuwa, ba kowane gida ake aure ba. Sai sa na yi magana kafin a yi aure sai an yi bincike, ki gane wani gida ne ko ka gane wani gida za ka yi aure. Misali yanzu nan in an ka gina aure, tushen aure da tsoron Allah da aƙida, kamar yadda na ba da tarihin ita wa gaban Allah da tarihin su Bilal, to dole in za a haifa shi haifi ɗiya masu albarka, yara masu albarka. Saboda aure an bi tsari, an bi tushe, an bi salsala ta yadda addinin musulunci yake bukata. Sai sa da mu duba a cikin Suratul A'raf aya na 57, Allah ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi walladhi habusa la yakhruju illa naqida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ce wal baladu tayyibu, wai gari ma'ana ƙasa mai kyau. Idan mutum da ka yi noma ko da ka yi shuki, sai ka je ka nemi ƙasa mai kyau, domin akwai wani ƙasan in ka je kai shuki shi ya tsiro da abinci mai kyau. Wani ƙasan kuma idan ka je kai shuki abincin ko ya fito sai da wahala, ba a samu abinci mai kyau domin wannan ƙasa ba mai kyau ba ne. To dangane da haka kafin mutum ka je kai shuki kana neman ƙasa mai albarka ne. Sai sa Allah ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Ƙasa mai kyau in an ka yi shuki yana tsirar da abinci mai kyau. Haka nan ne idan da ka yi aure ka aure mace mai kyau. In na ce mai kyau ba kyan huska ba misali, dan Allah ku yi haƙuri. In na ce mace mai kyau ba kyan huska ba, ma'ana mace mai addini.
Ya yi ka je ka ga mace mai kyau, ga kyan huska, ga komai, amma bala'i ne, fitina ne. Allah ya sa mun dace. Wa in ma ka zo ka ga mace mummuna ce, amma mai kyakkyawan hali ne. Ba kyau ba, ba a batun kyau. Amma so tari ana samun mace mai kyau, ga ta tana da kyau kuma tana da hali mai kyau. Allah ka sa duk jama'an da ke zaune bigirin nan da masu kyan kowa halinmu ya zama mai kyau. Imamu Ahmad bin Hanbal da ya idar da karatu sai ya ce ma kanwa uwarsa, inna na gama karatu zan yi aure, ina son ki duba min macin da kika ga ta dace. Sai sa nace Allah ya ce a cikin Alkur'an, wal baladu tayyibu yahruju nabatuhu bi izni rabbi. Ƙasa mai kyau yana tsirar da abinci mai kyau. Ma'ana mace mai kyau in ka aure ta kuna samun 'ya'ya masu albarka. Mace mai kyau mai addini mai musulunci mai aƙida kuna samun 'ya'ya masu albarka. Allah ya sa mu dukan nan in za mu haihu mu samu 'ya'ya masu albarka. Imamu Ahmad bin Hanbal da idan da karatu zai yi aure sai ya ce wa ƙanwa uwarsa, inna na idar da karatu so nake a samun min mace zan yi aure. Sai sa maza in da ku aure ka fi gaya wa ƙarwa uwarka, ita ta fi shiga ta nema maka mai kyau mace wanda ta dace a Konni. Amma in ka ganta kan titin Konni tana kai tana kawo wata, Allah kiyaye. Sai kanwan uwan ta rinka shiga gida gida tana bincike, tana son ta saman mai mace wanda ta dace. Ta shiga nan gidan tana bincikawa, sai ta zo ta kai wani gida sai ta ga 'yan mata biyu. 'Yan mata biyu ke cikin gidan. 'Yan mata biyun kuma wannan fara ce mai gashi kyakkyawa ɗayan, na biyun kuma baƙa ce mai ido ɗaya mai guntun hanci. Subhanallah. Mata biyu, wannan fara mai gashi, wannan kuma baƙa mai ido ɗaya. She uwa ta ce mai, na ga 'yan mata biyu a cikin gidan nan. To dama ina jin ita uwar she ta zaɓar mai fara kyakkyawan, don kowa na son mai kyau. Laraba suka ce wai alqalbu mushtaqu kulla jamil, in ji Larabawa, wai rai na son duk abu mai kyau, duk abu mai kyau rai na so. Sai sa mata kuke son komai mai kyau, duk wani kayan kyalkyali mata na so. Duk in kaga wani kayan ado, wani gyare-gyare ɗaki kaza, a jera kaza, a yi menene, za a fita a yi wanka, a sa wani abu haka, a yi haka, a yi haka, duk mata na so. Alqalbu mushtaqu kullu jamil, rai na son duk abu mai kyau. Sai sa ita uwar she ta zabar ma Imamu Ahmad bin Hanbal, ta zabar mai ita kyakkyawa fara mai gashi, she ta zabar mai, amma ita wanda take so kenan. Amma bar ta zo ta gaya ma mijin ɗanta, ta ce na ga 'yan mata guda biyu cikin wannan gidan, ɗaya kyakkyawa fara mai gashi, ɗaya kuma baƙa mai ido ɗaya mai guntun hanci. Subhanallah. Sai ya yi shuru, sai ya tambayi ma, ya ce inna cikin su biyun wace ce mai hankali? Cikin su biyun wace ce ke da hankali? She uwar ta ce ko da yake dai ita baƙan mai ido ɗayan tana da hankali sosai fiye da fara mai gashi kyakkyawan. Sai ce wa uwarsa, a hatartuha ala barkatillah, na zaɓi ita baƙa mai ido ɗayan nan, na zaɓe ta akan albarkan ikon Allah. Sai uwaranta ya ɓaci. Ta hataru samra, za ka zaɓi baka ka bar fara? Haba malam, ni raina ya fi son ka aure fara kyakkyawa mai gashi, she ka bar fara ka zaɓi baƙa mummuna mai ido ɗaya. Sai ya ce wa uwarsa, inna haqiqatal mar'a fi kulli mar'a, inna haqiqatal mar'a fi kulli mar'a. Wai duk abin da mace ke da shi mace na da shi, duk abin da mace ke takama ‘yar uwarta mace tana da shi. Sai ya ce ma uwar, misali a ɗauko mace fara, a ɗauko baƙa a ajiye su dukansu, abin da farin nan take da shi baƙan ma tana da shi. In wannan fara tana da dogon hanci, ita baƙan ko da dai hancinta guntu ne da sunan shi hanci, ko ba hanci za a ce ba, hanci za a ce ba a ce, sai dai a ce wannan hancinta dogo, wannan hancinta gajere, amma dai hanci da duka sunan shi hanci. Sai sa sai ce inna haqiqatal mar'a fi kulli mar'a, wa duk abin da mace ke da shi mace ke da shi, mace na da shi. Amma sai ce fa innal aqla la yujadu fi kulli mar'a, amma hankali ba kowace mace ke da hankali ba.
Kun yarda da wannan ko? Inna haqiqatal mar'a fi kulli mar'a, walakin al-aqla la yujadu fi kulli mar'a. Ko mai mace ke takama, yar uwata mace na da shi wallahi, amma hankali ba kowace mace ke da hankali ba. Dangane da haka na zaɓi ita bakan, ita nake so. Sai yasa matan Imamu Ahmad bin Hanbal baka ne mai ido ɗaya. Ya zaɓe ta saboda yardan Allah, saboda aƙida, saboda hankali da wayo. Sai sa Alqur'ani ce: wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi walladhi khabusa la yakhruju illa naqida. Amma gurɓataccen ƙasa, ko da ka je kayi shuki, yana fitowa da wahala. Sai sa iyaye ku zaɓar ma ɗiyanku maza masu tsoron Allah. Yariya, ki zaɓan makanki namiji wanda ya zo neman ki da aure, ki zaɓi mai tsoron Allah, bawan Allah, wanda za ku zauna zaman musulunci, saboda kwanakinku na duniya lokaci kaɗan ne ya saura, za ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani bawan Allah da ake ce mai Nu'man Sabit, Nu'man Sabit, Imam Sabit haka ko Nu'man abin ga Nu'man bin Sabit. Nu'man bin Sabit almajiri ne. Ina ba ku wa'anga tarihi da irin wannan muhadara saboda jama'a mata ku gane irin darajar da Allah ya muku. Nu'man ya idar da karatu, yana tafiya, samari ne. A cikin tafiyan da yake sai ya zo ya kai ga itaciya, itaciya a shajaratul ruman, itaciya na rumana, yana cikin gida, ma'ana gona ne haka. She reshen itacen ya fito waje. Da reshen itacen ya fito waje zai wuce, she ya tsinti ɗaya daga cikin ɗiyan itacen sai ya ci. Bayan ya ci ɗiyan itace sai ya tuna, ya ce, a'a, yaya zan ci ɗiyan itace alhali ɗiyan itacen ba nawa ba ne? Ya ce ina tsoro kada Allah ya kama ni a ranar tashin alkiyama. Jama'a, ya ci ɗiyan itace fa, kuma a hanya ya tsinta. Yana cin ɗiyan itacen sai ya ce a'a, ya ci ɗiyan itace waɗanda yake ba nashi ba, yana tsoro kada Allah ya kama shi a ranar tashin alkiyama. Bari ya je ya nemi mai gonan, ya nemi gafara a gafarta mai saboda ɗiyan itace ɗaya. Da ya tashi ya yi tafiya, ya kai wurin mai gona, mai gadi, ya ce don Allah na tsinci ɗaya daga cikin itacen gonanka na ci, na zo ne ga rabin, ina son don Allah ka yafe mini saboda kada gobe kiyama in zo gaban Allah, Allah ya mini hukunci. Mai gadi ya ce a ni mai gadi ne, ba ni ne mai gona ba, amma alal misali idan kana son in kana son alal misali a yafe ma, ka je ka nemi inda mai gona yake, ba ni ke da gonan ba, ma'ana ka je ka nemi inda mai gona yake. Wannan samari bawan Allah ya tashi a yana tafiya zai je gidan mai gonan saboda a yafe mai, a ya ci ɗiyan itace ɗaya. Wa zai yi haka? Sai masu imani. Ka tsinci ɗiyan itace ka ci, ka ce kana neman a yafe ma don kada Allah ya kama ka a ranar tashin alkiyama. Dangane da haka sai an ka ce a'a, ai mai gonan na wuri kaza. Ya tashi da tafiya sannu sannu ya kai unguwa, ya zo ya tambaya. Bayan ya tambaya an ka gaya mai ga gidan mai gona, ya shiga ya sallama, ya yi sallama, mai gida ya fito, ce salamu alaikum, ni ne wani, a kai ke da gona wuri kaza? Ya ce na'am. Ya ce ina tafiya na tsinci ɗaya daga cikin ɗiyan itatuwan gonanka na ci, amma abin da nake tsoro nake roƙo dan Allah ina son ka yafe mini saboda ranar tashin alkiyama kada Allah ya kama ni saboda ɗiyan itace ɗaya. Wannan mai gidan yana da ɗiya mace, ya yi mata tarbiyya na musulunci, ya karantar da ita, ya ilmantar da ita. A kowane garin Allah ya waye yana addu'a, yana cewa yana roƙon Allah ita wannan yariya da ya yi mata tarbiyya, ko da Allah za ka turo mata da mijin aure, ka turo mata da miji mai tsoron Allah, miji mai aƙida. Kullum addu'an da yake yi kenan shi uban yariyan. To shega wannan samarin ya zo kuma wai cewa ya ci ɗaya daga cikin itatuwan gonansa, amma yana neman a gafarta mai. Sai ce kai, ba wanda zai yi wannan abin she mai imani. Wannan samari mai tsoron Allah ne, watakila addu'a da nake roƙon Allah ya turo mai ‘yata namiji mai tsoron Allah, to ina ganin Allah ya anshi addu'a na. Shi ce amma bari in gwada shi. Ka ci ɗiyan gona kana neman in yafe maka? Sai ce eh. Ya ce to zan yafe maka amma da sharaɗi. Sai ce wani irin sharaɗi? Ya ce na yafe maka amma ina da ɗiya, in ka aure ta tukuna in yafe maka. Aure? Ce eh, in ka aure ta na yafe maka.
Ya yi shuru, ce to, sai ce to in dai saboda in aure yariyan, ya ce in na aure ta ka yafe mu? Ya ce in dai ka aure ta na yafe maka. Ya ce na yadda. Ya ce to sharaɗi na biyu kuma, ina son ka sani yariyan nan makauniya ce ba ta gani, yariyan nan kurma ce ba ta ji, yariyan nan gurguwa ce ba ta da hannu ba ta da ƙawahu, kuma ba ta ji kuma ba ta gani. Ka yadda ka aure ta da wannan hali da wannan siffa? Sai ce to subhanallahi, ba ta ji ba ta gani ba hannu ba ƙawahu, gurguwa, tana zaune wuri ɗaya, ka yadda ka aure ta da wannan hali? Ya ce to, ya ce in na aure ta ka yafe min? Sai ce e. Ya ce to da dai a ce na je kiyama Allah ya kama ni saboda na ci ɗan itace ɗaya, ashe gara na haƙura na aure wannan yariya saboda babanta ya gafarta mini. Allah ka gafarta muna. Malam ya yadda ya amince, ya ce zai aure ta. An ka zo an kai batun aure, an ka ɗaura aure, an ka ƙare. An ka zo an ka ce yau za a kai shi ɗakin amarya. Ɗakin amarya kuma da ya kai an ka ce nan amaryan take. Yanzu ya duba ya ce to in ma na yi sallama ba ta ji, saboda an ce ba mai ji ba ne, to in na yi sallama, ya ce to ko da ma an ce a in ba kowa a cikin ɗakin, musulunci ya ce ka yi sallama ko? Sai ya yi sallama, assalamu alaikum. Yana sallama sai ya ji an ansa mai da wani murya mai daɗi, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barkatu. Sai ya yi mamaki, a'a, yana tsaye na ma shi ya ga mace ta fito kan gado, ga ta kyakkyawan mace, ga ta balaraba, kyau har ya kai ƙarshe. A zamanin ba a taɓa samun yariya kyakkyawa kamar ta ba. Sai ta ce yaya kuma na ga kayi shuru? Aure na da ka aure ni baka ji daɗi ba ne? Da ka ganni hankalinka bai kwanta ba ne? Halan baka natsu da aure na ba ne? Baka so ni ba ne? Sai ce a ba haka ba, babanki ya yi min waɗansu kalmomi kuma da na zo na duba kuma na ga ba haka kike ba. Me babana ya faɗa? Babanki wai ke makauniya ce baki gani, babanki wai ke gurguwa ce baki tafiya, babanki wai ke kurma ce bebiya ce baki magana, babanki wai ke kurma ne ke ba mai jin magana ba ne. Amma na zo na same ki mace ta kai mace, duk irin macen da ake nema na ga mace kin kai mace. Ta ce duk abin da baba ya faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Ta ce ni makauniya ne, idanuna bai kallon abin da Allah ya haramta, ni gurguwa ce, ƙawahuna bai zuwa ko ina, in ka ga na fita zan je makaranta ko wurin sauraron Alkur'ani ko wurin sauraron wa'azi. Ta ce ni bebiya ce ban magana, in ka ga na buɗe baki inda ma sai dai in karanta Alkur'ani. Jama'a, waga ita ce ake cewa mace wanda aka yi wa tarbiyya na musulunci. An ka ɗaura aure a daren nan, wannan bawan Allah ya tara da ita wannan yariya, cikin ikon Allah ashe ta ɗauki ciki. Ciki ya girma, al'ayyamu alal ayyamu, ranar haihuwa da za ta haihu she ta haifi ɗa namiji. Wannan ɗa miji shine Imamu Abu Hanifa. Uwar Imamu Abu Hanifa kenan, ita ta haifi Imamu Abu Hanifa. Sai sa na ce muku wal baladu tayyibu ya haruju nabatuhu bi izni rabbi. Jama'a, ƙasa mai kyau, mace mai kyau, mai addini, mai aƙida, in ka aure ta za ku samu ɗiya masu albarka. Namiji mai aƙida mai tsoron Allah, in kika aure shi da ku samu ɗiya masu albarka. Na ji Malam Ibrahim ya zo, lokaci ya kai, bari in kawo muku misali ɗaya. Abin da yasa nake kawo muku irin waɗannan misalayya, ƙannina mata da yannina da ke wannan wurin, ku ji tsoron Allah a cikin mu'amalanku, ku ji tsoron Allah a cikin harkokinku, ku ji tsoron Allah a wurin zamanku, ku ji tsoron Allah a rayuwanku. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa albarka a cikin rayuwanku. A cikin Suratul Talaka Allah na cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Wa man yattaqillah, jama'a, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya maka mafita na ƙwarai, ya azurta ka ko ya azurta ki ta hanyar da baki sani ba. Jama'a, wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya ishe shi. Ƙannina mata da na haɗu da ku a yau, ku yi tawakkali da Allah, ku dogara ga Allah da zuwa karatu da neman ilimi da tsoron Allah, Allah na azurta ku ta hanyar da ba ku sani ba. Zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya aje doka, irin algusu da ake yi, alal misali kamar nono, idan an ka zo da a sayar da nono sai a kawo ruwa, sai a zuba wa nono yayi yawa, a kawo kasuwan Konni. Ai na san nan man kuna yi haka ko?
Kaji wai suna yi. Subhanallah, subhanallah. A samo nono kaɗan ranar kasuwa a tumfaye da ruwa ko? A kawo kasuwan Konni ku sayar ko? Wai eh, wata ma wai eh suna yi. Allah ka gafarta mana. Sayyidina Umar ya aje wannan doka, ya ce duk wanda an ka gani, duk mace ko wane ne da ka ɗauko ruwa ka haɗa da nono ka sayar, in an ka ganka babu shakka akwai doka da an ka aje. Sayyidina Umar na tafiya da daddare, sai ya ji wata bauyan Allah tana cewa ‘yarta, ke tashi tashi, alhali ana gobe kasuwa, tashi tashi tashi, nonon nan ɗauko ruwa ki zuba saboda gobe mu samu riba a kasuwa. Yariya ƙarama she ta ce mamanta, inna mu ɗauko ruwa mu zuba wa nono saboda mu samu riba a kasuwa. Haba inna, ki ji tsoron Allah, ba ki ji abin da Sayyidina Umar ya ce ba? Idan muka ɗauki nono muka haɗa da ruwa, inna a ranar tashin alkiyama in Allah ya kawo nonon ya ajiye ya ce mu fidda nonon daban da ruwa daban, inna ya za mu yi? An ɗauko ruwan an haɗa, sai Allah ya ce hallisi labana min alma, ki fidda ruwa daban nono daban a ranar tashin alkiyama, inna ya zaki? Ba ki ji abin da Sayyidina Umar ya ce ba? Sayyidina Umar wai kada mu yi haka. Sai ta ce ke ni ban cikin karambanin ku na yaran zamani, tashi na Allah ki zuba min ruwa cikin nono. In Umar na nan ne, Umar ya gan mu ne. She uwar ta ce, yariyar ta ce, inna kada ki manta in Umaru ba shi nan, kaki manta Allah Umaru na tare da mu. Iman, akida, tarbiyya kenan na musulunci. Allah ka ƙara muna imani. Inna in Umaru ba shi nan kaki manta fa Allah Umaru na tare da mu. Ashe lokacin Sayyidina Umar na jin waɗannan labari, yariya tana cikin ɗaki, sai Umar she ya sallama. Sayyidina Umar na sallamawa ga baki ɗaya sai ya ce ma inna, ya ce ma uwar, ashe ke kina cikin waɗanda ke haɗa nono da ruwa? She yariyar uwar ta ce wallahi ban haɗa ba, ban haɗa ruwan ba. Yariya tana cikin ɗaki sai ta fito ta ce inna ki ji tsoron Allah, kina haɗa nono da ruwa har inna kina rantsuwa da Allah baki yi ba. Inna ki ji tsoron Allah, ranar da ki zo ki tsaya gaban Allah da Allah zai miki tambaya. Cikin dare ne Sayyidina Umar ya ƙare zancensa ya tafiyansa. Ashe ya yi alama. Da ya koma gida garin Allah ya waye, she ya tara ‘ya'yansa su Abdullahi bin Umar, su Asim, duka ya tara ‘ya'yansa maza. Kuma lokacin Sayyidina Umar shine shugaban ƙasa na duk duniya. Ita waga yariya kuma ɗiyan talakoki ne, a buka suke kwana, buka suke kwana, kuma nono suke sayarwa sannan su ci abinci. Kuma Sayyidina Umar kuma shine shugaban ƙasa na duniya, ana gidan mulki. Sai ya tara 'ya'yansa, sai ya ce musu daga cikinku wa zai auri ɗiyar mai sayar da nono? Kuma duk garin an san su talakoki ne, an sani, an san matan talaka ce, ba su da abinci, ba su da ɗakin kwana sai bukka. Umar ya ce daga cikinku wa zai auri ɗiyar mai sayar da nono? Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, suna tunani mu muna gidan mulki a ce kuma mun je mun aure ɗiyan talaka. To Umar ya ce na ce daga cikinku wa zai auri ɗiyar mai sayar da nono? Kowa ya yi shiru. Ya ce to zan yi tambaya na ƙarshe, daga cikinku wa zai auri ɗiyar mai sayar da nono? Suka yi shiru. Umar ya ce wallahi ni ne babanku, zan yi tambaya na ƙarshe, in ba ku auri ɗiyar mai sayar da nono ba,